Shawara ta dinga bata kan zamantakewar aure, kuma ta tambaye ta ko tana samun matsala, ta ce mata a'a. Har lokacin ta so ta faɗa min abin da ya faru, amma ta tana kar wata rana ya hana ta zuwa. Har kina amfani da kayan da aka haɗa maki? Mom ta tambaye ta. Shiru ta, bata ce ƙala ba. Da alaman baki sha kenan, Mom ta sake tambayar ta. Mom miƙewa ta yi ta buɗe fridge ta ɗauko Peak milk, sannan ta buɗe bag ɗinta ta ɗauko wani magani ta haɗa ta bata ta sha. Sai 1:50 bayan ta ci ta sha sannan ta yi bankwana da su Mom ta kama hanyar gidan su Ayan. Umma kam tamkar ta cinye ta saboda murna. Sai nan nan take da ita. Pepper soup ta sa aka yi mata, Ihsan ta ƙoshi amma dole ta ƙara ci. Ita ma Umma wani sirrin turare ta bata, sannan ta ƙara haɗa mata magani da kindirmo ta bata. Ihsan ta amsa ta sha. Tana "Allah gani gare ka," ta faɗa cikin ranta tana zabgawa cikin ta magani. Suna zaune da Umma bayan sallar asar Ayan ya dawo, dama an ijiye mishi abinci. Antinmu ta yi feeding ɗin shi, sai kallon Ihsan da ke zaune kusa da Umma yake. Sai bayan sallar isha'i suka tashi tafiya. Turaruka kala biyu Umma ta ba wa Ihsan, antinmu ta bi su har bakin mota ta kama hannun Ihsan sannan ta ce, "Anti, zan bi ku tun da gobe babu school." Da sauri Ihsan ta ce, "Eh fa." Ayan canza fuska ya saboda ko kaɗan bai son abin da zai ɓata mashi daren shi. "Ki bari zan zo in ɗauke ki next week," ya faɗa yana buɗe mota. Umma da ke tsaye dariya ta tana cewa, "Kin ga Allah ya ƙara. Ya samu wacce ta fi ki ya fara dumping ɗinki." Umma ta faɗa tana ƙwalo wa Nafisa idanuwa. Dukkan su dariya suka yi banda antinmu da ta maraice fuska. "Kar ki damu, zan zo ɗaukar ki kin ji," ya faɗa mata sannan ya shige motar shi. Ita ma Ihsan shiga ta yi jikinta babu ƙwari don ita ta so Nafisat ta bi su. Waving ɗinsu Umma ta dinga yi har suka fita daga cikin gidan. Sai nayin suka iso gida. Bayan sun shiga falo, Ihsan ta yi hanyar part ɗinta, riƙe da kayan da Umma ta bata. Kawai sai ta ji Ayan ya amshi ledar ya ijiye gefe ya ɗauke ta in a bridal way. Surprise look ne kwance kan fuskanta. "Ka sauke ni," ta faɗa sounding like the boss. Dariya Ayan yayi yana cewa, "Turaka zan kai ki." "Meye turaka?" Cikin dariya ce, "Inda mata ke zuwa amsar vitamins." Ƙofa ya buɗe ya shiga da ita falon shi. Tun daga nan ya fara kissing ɗinta har lokacin yana ɗauke da ita. "Yau zan shayar da ke daɗi, ke za ki dinga kawo kanki daga yau," ya faɗa yana shiga bedroom ɗin shi. Kuka ta fara yi tana cewa, "Ni dai ka ƙyale ni mugu, wallahi ban so," ta faɗa cikin kuka. Bai ajiye ta ko ina ba sai kan gado. Button ɗin rigar shi ya cire ya daka tsalle ya haye kan gado ya jawo ta jikin shi. Ya fara kissing ɗinta. Kawai Ihsan sai ta fara lumshe idanuwa, don tana jin daɗin abin da yake mata sosai. Ganin bata hana shi ba yasa ya fara rage mata kayan jikinta. Bakin shi ya kai kan nipples ɗinta ya fara wasa da su kamar za a bashi award. Ihsan kan ba ƙaramin daɗin abin take ji ba, don ji take yi kamar kar ya bari. Riganta ya cire, ya cire mata wando, ya fara ƙoƙarin cire pants ɗinta. Da sauri ta riƙe mishi hannu tana girgiza kai. "Ka daina, zafi," ta faɗa muryar tana rawa. Saitin kunnenta ya kai bakin shi yana licking kunnenta yana cewa, "Kar ki damu," ya faɗa mata cikin kunnenta yana kissing ɗinta. "Ki yafe mini," ya faɗa yana kissing wuyanta. A hankali ya ƙara cewa, "Have you forgiven me?" ya tambaye ta yana kissing face ɗinta. Jikinta na rawa ta gyaɗa mashi kai. "Na gode," ya faɗa yana haɗa bakin shi da nata. Sai da ya tabbatar ya kashe mata ciki da romance ya tabbatar she wants him but can't ask sannan ya yi introducing kanshi a hankali. Ihsan sai banƙaro ƙirjinta take don kamar ta amshe farat ɗaya take ji. Murmushi Ayan ya tsaya yana kallon yadda take licking lips ɗinta da kanta. Ƙara haɗa bakin sa sannan ya yi thrusting gaba ɗaya. Riƙe shi ta yi gam kamar za a ƙwace shi. Ayan sai ihu yake don daɗi. Ihsan kam tun tana tunanin she can hide how she feels kawai sai dai ta ji muryar kanta tana, "Please take me all." Ayan buɗe idanuwa ya a hankali yana kallon idanuwanta da ke limshe ce, "Really?" Ɗan ɓata fuska ta yi ba tare da ta buɗe idanuwa ba ta ce, "What did I say?" Ta tambaye shi tana haki kamar wacce ta yi gudu. "You said I shall take you all," ya faɗa mata cikin kunnenta. "Then hold on tight. Let me take you away from the agony of this world," ya fara yana wasa da ita. A ranar Ayan bai mai da hankali ga kanshi ba sai da ya tabbatar ya ba Ihsan all the attention she deserves. Sai da ya tabbatar ta samu abin da take so sannan ya fara sa ta abubuwan da yake so. Bayan komai ya kammala ya jawo ta jikin shi sai bacci. Karfe 1 na dare ya tashi wanka ya fito ya saka jallabiya ya hau kan praying mat ya fara addu'a.
Husna ce cikin adaidaita sahu tana ta ayyanawa a ranta irin yadda za ta juya Ayan, don tana ga mafarkinta ya kusan zama gaskiya.
So masu saurare, a nan dai sai dai in ce ku yi haƙuri domin an yi missing page 53.
Duk inda ni dai zan zaƙula in nemo shi, ni dai na bincika, na laluba, na hanga, na lalubo, amma duk ban samu ba, sai dai mu dasa daga 54. Amma ni kaina na so in ga ya Husna za ta ƙarke a wancan page ɗin. Amma dai bari mu dasa.
Nan take jikin Husna ya fara rawa, har ta saki abin da ke hannunta. Ayan ƙura mata ido yana tunanin ko idanuwan shi ke ganar mishi ba daidai ba. Dan gani yake idanuwan shi ba su gane mishi daidai. A hankali ya dinga zuwa inda take tsaye yana kallon ta. A hankali ya ɗaga kai ya kalli katifar shi da ke ɗage, sannan ya ƙara kallon abin da ke ƙasa. Tambaya ce kwance kan face ɗin shi. Gyara towel ɗin shi da ke neman kwancewa ya murza idanuwan shi don ƙara tabbatar ba mafarki yake ba. Abin da ke ƙasa ya fi ɗauke mashi hankali, don ta san ba abin arziki ba ne. Ke, ai kam nan take Husna ta kusa sakin fitsari, saboda yadda ta ji muryar shi kamar na Hungry Lion. Hannuwa ta fara yarfawa, jikinta na rawa kamar ana kaɗa mazari. "Me kike yi a ɗakina?" ya tambaye ta. Yana counting words ɗin ɗaya bayan ɗaya. Sannan ya nuna maganin da ke ƙasa. "Menene wannan?" Ya daka mata tsawa. Na shiga uku. Wallahi ba nau ba ne. Ba nau ba ne. What you? Ta faɗa tana yarfa hannuwanta. Da sauri ya ɗaga mata hannu yana ƙara gyara towel ɗin shi da ke neman faɗuwa. Wurin maganin da ke ƙasa ya zo ya kare mata kallo. Ai kam da sauri Husna ta yi ƙoƙarin fita daga ɗakin. Wani irin fisga ya yi mata tare da buga ta da bango wanda ya sa ta sakin wani irin razanannen ihu. Hannu ya sa kan bakin shi ya ce, "Just one word from you and you are finished. Now kneel," ya faɗa a taƙaice. Duk da azabar ciwon kai da take ji saboda yadda kanta ya bugu, bai hana ta kneeling da sauri ba. "You know, na daɗe ina addu'ar irin wannan moment ɗin. Alhamdulillahi gashi ya zo." Ya faɗa fuskar shi ɗauke da murmushin ƙeta. Ƙofa ya tafi ya kulle, ya ɗauki key ɗin, sannan ya buɗe wardrobe ya ɗauki jeans da T-shirt ya shiga bathroom, cikin minti 1 ya fito. Laptop ɗin shi ya ɗauka ya sa bidiyon ya ijiye inda zai fuskanci Husna da kyau. Sannan ya ɗauki belt ɗin shi ya maida wurin ƙarfen ƙasa. Husna kam ji take ina ma tana iya janyo mutuwa, da ta gwammace ta mutu kawai. Yanzu hukuncin da zan yi man depends on the way you answer any question I ask you. In kin faɗi gaskiya zai zo miki da sauƙi. In kuma kin yi min ƙarya, the reverse will be the case. Ya faɗa hankalin shi kwance. Husna sai yarfa hannuwa take. "Number one tambaya ta, meye wancan?" Ya faɗa yana nuna abin da ke ƙasa. Da sauri Husna ta kalli maganin. "Wannan?" ta faɗa muryar tana rawa. Ai kam bata ankara ba Ayan ya sakar mata ƙarfen belt ga kai. Baki ta buɗe za ta saki ihu ya saka yatsan shi kan bakin shi, ya faɗa babu wasa. Da sauri Husna ta hiɗiye kukan. "Don't answer my question with questions. Wallahi you don't know what I'm capable of. Yanzu zan sake tambayar ki for the last time. Menene wancan kike ƙoƙarin sakawa under my bed?" Bai ida ba Husna da ke hawaye ta ce, "Ma ma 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 magani." Ayan gyara tsayuwar shi, "Maganin mai?" Ya tambaye ta a taƙaice. Husna shiru ta yi, belt ya ƙara ɗagawa sama da ƙarfi ya buga mata wurin ƙarfen. Wannan karin sai da ta yi ihu, amma ya ƙara ɗora yatsun shi kan lips ɗin shi ya ce, "Shh. Amsa min tambaya ta, na maye ko kashe ni kike son yi?" Da sauri Husna ta girgiza mashi kai. Duk abin da suke kyamara laptop ɗin shi na ɗaukar su. "To na maye?" ya sake tambayar ta. Still shiru ta yi, ya fara buga mata belt ɗin. "Wallahi zan faɗi, wayyo zan faɗa maka, please." Ta faɗa cikin matsanancin kuka. Dan Ayan buga mata belt yake kamar yadda soldier ke yi in sun kama hardened criminal. "Okay, I'm listening," ya faɗa yana harɗe hannuwan shi cikin hammatar shi. Na mallaka ne, ta faɗa cikin kuka sosai. Gira ɗaya Ayan ya ɗaga da ya ji statement ɗinta. "Wa kike son mallakewa?" Bai ida ba ta ce, "Kai." Ta faɗa da sauri don ko a lahira ba ta son Ayan ya ƙara taɓa ta da wannan belt ɗin, don har gaban goshinta inda yake wakana belt ɗin ya fara kumburi. "Me?" ya tambaye ta yana nuna kanshi da yatsa. "Wai kina nufin ni?" Cikin kuka ta gyaɗa kai. Ƙura mata ido ya yi sannan ya ce, "Me yasa?" Ya tambaye ta babu wasa. Shiru ta yi tana kuka, ai kam nan ya ƙara lafta mata belt ga baya. Faɗuwa ta yi ƙasa tana shafa inda ya buge ta. Da sauri ya ajiye belt ɗin ya shaƙe ta ya ƙara yin kneeling da ita.
Sannan ya koma ya ƙara ɗaukar belt ɗin ya ce, "Ina sauraron ki, menene dalilin ki da kike son mallake ni?" Da sauri Husna ta fara cewa, "Ina son ka. Na daɗe ina son ka, tun ranar farkon da na ganka na fara son ka. Ina son ka sosai. Ina son ka tun kafin Ihsan ta fara son ka." Bata ida ba ya ƙara buga mata belt. "Ba na son in ƙara jin sunan Ihsan bakinki." Ya daka mata tsawa. Da sauri ta kama bakinta tana hawaye. "Well, mu bar wannan maganar tukunna. I will visit that again. Let's discuss something else. Now ki faɗa min, wa ya turo min nude pics ɗin Ihsan?" Ya tambaye ta a taƙaice. Husna sai shashsheka take, ta kasa magana. Ƙafa ya ɗaga ya harbe ta. "Ki man magana kafin na kashe ki." "Ni?" ta faɗa da sauri. Dariya Ayan yayi, "Daman I said it. Now tell me, mutum nawa kika taɓa tura nudity ɗin Ihsan?" Husna girgiza kai ta yi, "Kai kaɗai ne." Ayan ajiye belt ɗin yayi, ya haye ta, ya shaƙe mata wuya. Idanuwan shi kaman garwashi. Husna zaro idanuwa ta yi don ko numfashi ba ta iya yi saboda yadda ya shaƙe mata wuya. Ayan gani yayi duk idanuwanta sun fito waje. Ganin in bai sake ta ba yana iya kashe ta yasa ya yi controlling kanshi ya sake ta. Ya miƙe ya ƙara ɗaukar belt ɗin. Husna kam kasa numfashi ta yi. Riƙe wuyanta ta yi tana haki kamar wacce ke dab da mutuwa. "Ina sauraron ki, I said mutum nawa kika tura wa wannan pics ɗin na Ihsan a Sintir?" Ya sake repeating questions ɗin. Husna kasa magana ce saboda yadda numfashinta ke sama da ƙasa. Ihsan kam tana shiga bathroom ta yi wanka ta fito ɗaure da alwala. Mai ta shafa, ta saka doguwar riga tare da ɗan gyara fuskarta. Duk bata damu da whereabouts ɗin Husna ba, don a tunaninta tana zaune a falo. Tana gama kwalliya ta hau kan praying mat ta yi sallah, sannan ta miƙe ta dawo falonta. Still gani ta yi babu Husna a wurin. Main falo ta shiga ta ga babu Husna. Ta tsaya kamar tana tunani. Wai mafarki na yi? Ta tambayi kanta tana kalle-kalle. "Babe," ta kira ta tana shiga kicin, amma still babu Husna. "Inna lillahi. To me haka?" Ta faɗa tana ƙara komawa main falo. A hankali ta taka ta fita waje tana kalle-kalle. Gabanta ne ya fara faɗuwa don ta san ba mafarki ta yi ba. "Na shiga uku," ta faɗa tana komawa falo. "Na shiga uku," ta faɗa tana komawa falo. Tare da sauri ta kulle ƙofar ta zauna tana dafa ƙirjinta. Don ko kaɗan ba ta yi tunanin za ta shiga part ɗin Ayan ba balle ta je can. Kicin ta shiga, gabanta na faɗuwa, har store da ke next to kitchen ta kalla amma babu kowa. Nan ta tsaya tana tunani. A hankali ta fara addu'a cikin ranta. Bayan kamar minti 5 ta fara tunanin abin da za ta dafa kafin Ayan ya dawo. Not knowing yana can yana ɓallan bura uban Husna. Da ƙyar Husna ta iya cewa, "Wallahi wallahi kai kaɗai na turawa." Ta faɗa har lokacin hannunta dafe da wuyanta. "Okay, I believe you. Yanzu faɗa mun me wa ya turo wa mutane su yi warning ɗina kan in rabu da Ihsan?" Cikin kuka Husna ta ce, "Ni ce." Tsayawa kallon ta yana mamakin how dangerous some people close to you can be. "Me Ihsan ta yi miki?" Ya tambaye ta a taƙaice. Husna shiru ce tana haki don har lokacin bata dawo hayyacinta ba. Ƙara lafta mata belt ta yi ta saki wani irin wahalallen ihu mara sauti. "I said me Ihsan ta yi miki?" Ba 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 babu komai," ta faɗa kamar mai cutar asma. "Wa ke sa ake fasa auren Ihsan?" Ya ƙara tambayar ta. "Ni ce," ta faɗa cikin kuka. "Ani, na gode da kika sa aka fasa sauran auren. Yanzu faɗa min, me yasa bayan aurena da Ihsan na kasa kwanciya da ita?" Ya sake tambayar ta yana ɗaga belt. Da sauri Husna ta ce, "Makulli na saka maka." Ta faɗa da ƙyar wuyan rigar ta ya shaƙe ya fara dukanta da belt da ɗayan hannun. Sai da ya yi mata liƙis sannan ya sake ta. Lokacin ko kuka Husna ba ta iya yi. Nishi kawai take, jini na fitowa daga bakinta. Kujerar gaban mirror ya ɗauko ya zauna gabanta ya ɗaga jaw ɗinta sannan ya ce, "Ki kalle ni da kyau. Na yi miki kama da wanda za ki so?" "Waye ni?" ya tambaye ta. Shiru ta don ko magana ba ta iya yi. Belt ya ƙara kwaɗa mata. "I said waye ni?" Ya daka mata tsawa. "Mijin ƙawata." "Good, ni mijin ƙawarki ne. Amma kike son mallake ni, kike furtan kina so na. Ko kaɗan Ihsan ba ta san abin da zai taɓa ki, ashe ke munafuntar ta kike. Kullum kina gidansu saboda ki ga in ta samu wani ci gaba ki wargaje shi ko? Kullum kina manne da ita saboda ki samu damar zaluntar ta.
To yau zan koya miki hankali da ko shaiɗan da kanshi ya zo miki da aiki sai kin ce kin tuba. Ya faɗa yana ƙara miƙewa. Yanzu zan yi miki bulala 100 don in tabbatar miki I'm not the man for you. Husna da ta jigata sai jini ke fita ta bakinta, gaban goshinta ya kumbura. Cikin 'yan mintuna fuskar ta ya canza kamar ba ita ba, saboda yadda fuska ɗinta ya kumbura. Amma ko kaɗan Ayan bai ko tausaya mata ba. Ki dinga counting kuma da kin yi ɓatal zan dawo farko. Please, bata ida ba ya zula mata belt. Please, I'm sorry, sharrin shaiɗan ne, ka yi haƙuri. Ta faɗa da ƙyar. Ko jin ta Ayan bai yi ba ya zula mata belt yana cewa count, ya faɗa da ƙarfi. Ihsan kan bayan ta gama jimaminta ta ɗauko nama a cikin firij ta wanke ta ɗora a gas. Albasa ta fara yankawa. Kawai sai ta tuna bata gyara part ɗin Ayan ba. Especially gadon, don tun da ta bar ɗakin ta koma ɗakin ta bata ƙara shiga part ɗin shi ba. Da sauri ta ƙarasa yankan albasar ta juye kan kazar, sannan ta fito ta kama hanyar part ɗin Ayan. Tun a falo take jin Ayan na cewa count, kuma sai ta ji kamar saukar bulala. Da gudu ta ƙarasa bakin ƙofar ta buga da ƙarfi. Waye? Ta tambaya cikin tashin hankali. Ayan na jin muryar Ihsan ya ce, Precious, ki kira min iyayen Husna, ki kira dukkan people that matters. Ya faɗa yana dukan ta kamar his life depends on it. Husna na jin muryar Ihsan ta yi ƙarfin halin cewa, Please ki taimaka min, ta faɗa cikin wahala. Ihsan na jin muryar Husna ta fashe da kuka tana dukar ƙofar da ƙarfi. What are you doing? Ta faɗa tana buga ƙofar da ƙarfi, amma Ayan ko kallon ƙofar bai yi ba ya ci gaba da dukanta da belt. Ihsan sai buga ƙofar take da ƙarfi tana ihu tana kuka, amma a banza. Ganin hakan ya sa ta koma part ɗinta da gudu ta ɗauki wayanta ta kira Umma tana kuka. Ta faɗa mata ta kira Ayan ya ƙyale Husna, ya kulle ta cikin ɗaki yana son kashe ta. Ta faɗa mata tana kuka sosai. Tana gamawa ta koma bakin ƙofar Ayan tana bugawa da ƙarfi tana kuka, kamar ranta zai fita. Please ka buɗe don Allah, ta faɗa tana kuka. Ayan kam idanuwan shi sun rufe, bai ji bai gani. Sai dukan Husna da ko motsi ba ta yi kawai yake. Umma kam cikin tashin hankali ta kira su Yusuf da su tafi gidan Ayan da akwai matsala. Bayan kamar minti 15 Ayan bai bar dukan Husna ba. Ita kuma Ihsan da bakin ƙofar sai ihu take tana tsalle. Tana roƙon Ayan da ya buɗe ƙofar amma a banza. Jin ana buga ƙofar falo da ƙarfi ya sa ta yi falo da gudu tana kuka ta buɗe ƙofar. Ganin Yusuf da Muhammad ya sa ta yi saurin cewa, Please ku taimaka min, zai kashe ta. Ta faɗa tana shige musu gaba har bakin ƙofar. Har lokacin Ayan bai bar dukan Husna da ko motsi ba ta yi ba. Buga ƙofar su Muhammad suka shiga yi amma a banza. Da ƙarfi suka samu ƙofar ta buɗe da tsiya. Da gudu Ihsan ta shigo, Ayan ko ƙofar bai kallo ya ci gaba da dukanta. Ihsan na shiga ɗakin ta ga Husna kwance jini na fita daga bakinta ko motsi ba ta yi. Nan take ta yanke jiki ta faɗi a ƙasa. Bayan kwana 2, Mom wayarta ta ɗauka ta kiran lambar Ihsan. A lokacin Ihsan na kwance jikin Ayan yana shafa bayanta. Har lokacin Ihsan bata bar hawayen baƙin ciki da nadama ba. Ba komai take yi ba haushi ba illa yanda ta fifita Husna. Ka san she always say she hates you. Ta faɗa a cikin muryar da ta fara fita sosai. Ayan yana shafa kanta ya saki murmushi yana cewa, baby, ƙarya take ai, na sha kama ta tana yi min wani kallo. Turo baki Ihsan tai tana hawaye. Wato kuna kallon juna, ta faɗa da kishi. Dariya Ayan yayi yana cewa, ana kishi, ki kwantar da hankalinki. I'm all yours. Bai ida ba wayan Ihsan ya fara ringing. Ɗauko mata wayar ya ta picking. Mommy, ta faɗa cikin sanyin murya tana hawaye. Ayan ne ya goge mata hawayen daga can ɓangaren mom ta ce, Baby, kin san hospital da aka kai Husna? Ina jin hospital ɗin su Ayan ne. Za ki je ne? Ihsan ta tambaye ta. No dear, kin san me? No mommy, Ihsan ta faɗa tana kama hannun Ayan cikin nata. Ayan kiss ya yi wa kanta da ke kan ƙirjin shi. A hankali mom ta faɗa mata exactly abin da Inna ta faɗa mata. Sabon kuka Ihsan ta fara tana cewa, Mom, na tuna ranar da ta bani drink ɗin in bashi. Allah ya taimaka bai sha ba. Ta faɗa tana ɗan ɗaga kanta tana kallon Ayan, at the same time tana ƙara jin wani irin son shi na ratsa ta. Ƙara shigewa ta jikin shi, shi kuma ya ƙara hugging ɗinta. Allah dai ya tsare, sauran ma babu aure tsakaninku. Da bata samu damar raba ku ba. Kawai dai mu gode wa Allah da bai sa ta samu nasara ba wannan karon. In ji mom.
Ihsan shiru tai tana sauraron Mom. Kuma wannan ya zame maki lesson. Da sauri Ihsan ta ce, "Sosai ma Mommy, ai na koyi darasi. Yanzu babu ni babu wata ƙawa." Ta faɗa tana hawaye. Kar ki damu, nothing will happen to you again. Har da laifina da ban ja ki a jiki ba. No Mommy, dukka laifina ne. Ni ce na fifita ta a kanki. Ji fa sanda Janna ta faɗa min Husna na son Ayan, amma ko kaɗan ban gani ba. Kai Mom, I hate Husna. Ko saƙon ɗaya ba na son ƙara ganin ta. Ki kwantar da hankalinki, na san ba za ta ƙara zuwa inda kike ba. Ɗan ajiyar zuciya Ihsan ta saki sannan ta ce, "Mommy, what if she haven't given up? I'm afraid," ta faɗa cikin sanyin murya. Don't worry, Allah is on your side. Amin, yanzu Mom ya za a yi da Inna? Tunda kin ce Husna tana hospital ɗin su Ayan, address ɗin wajen zan bata ta kai ɗanta. Okay Mom, ta faɗa sannan suka yi sallama. Da sauri ta ɗaga kanta ta kalli Ayan da ke kallonta, kamar he seen her for the first time, ta ce, "Alhamdulillah. Ka tuna ranar da na kawo maka drink yesterday da na ce ba na shan suga ba?" Yes, daman ka san I told you Husna ta bani in baka ko? Kai ya ƙara gyaɗa mata. Ihsan ta yi saurin ce, "Ashe da akwai abin da ta saka a drink ɗin. To bayan na ajiye drink ɗin shine mai aikin mu ta ɗauke shi. Mistakenly sai ɗanta ya sha. Yanzu an ce da kwalin lemun yake yawo yana cewa son ta nake." Bata ida ba Ayan ya tuntsire da dariya yana cewa, "Ribar sata kenan. Allah shi ƙara." Kawai ita ma Ihsan dariya ta yi tana cewa, "Allah ya taimake ni, da yanzu sai dai ka manne mata." Dariya Ayan ya ƙara yi yana cewa, "Ai ko na sha ba zai yi tasiri a kaina haka ba, saboda ba na wasa da addu'a." Ya faɗa yana shafa fuskarta a hankali. "Kambu da yanzu kana son ta nake yi," ta faɗa tana wani sabon dariya. Shi ma Ayan dariya ya ƙara jawo ta jikin shi. Face ɗinta ya tallabo yana ɗora forehead ɗin shi kan nata yana shaƙar numfashinta. Kin san we are meant to be. Kuma na ji kina cewa kina tsoron kar Husna ta ƙara wani abu. Kar ki damu, in ta ƙara wani abu stupid I will teach her more lesson. Ya faɗa yana kallon eyeball ɗinta. Ita ma riƙe face ɗin shi tai tana cewa, "Amma you are mean, ina tsoron Allah ya bani da kamar ka," ta faɗa idanuwanta lumshe sannan bakinta ɗauke da murmushi. Shi ma Ayan murmushi yana cewa, "Ai in ban haifi irina ba ban ji daɗi ba. I don't tolerate, I'm man of action. Ke ma kin san hakan." Ya faɗa yana ɗaga mata gira ɗaya. Ihsan dariya kawai ta yi ta rungume shi don ji take yi ko bata faɗa wa Husna komai ba abin da Ayan ya mata ya ishe ta. Na gagara a kawo abinci mu ci in baki vitamins 'cause na san you lose a lot today. Ihsan dukan shi tai tana ɓoye face ɗinta a ƙirjin shi. Mom kam address ta ba wa su Inna sannan ta tafi gida don kai Rabi hospital ɗin. A hospital kam sai bayan awa ɗaya Husna ta farka. A hankali ta buɗe idanuwanta da suka yi mata nauyi saboda kumburin da gefen idonta tare da gaban goshinta ya yi. A hankali ta kalli ƙarin ruwan da ke hannunta. Ƙara ɗaga idanuwanta ta yi ta kalli Yusuf da ke tahowa. Sannu shi ne abin da Yusuf ya faɗa mata. Fashewa ta yi da kuka mara sauti da ta kalli time ɗin ta ga after 4, sannan kuma babu kowa wurin, da alaman sun ji abin da ya faru. Fargabar haɗuwa da Mami kawai take. Sannan tana tunanin abin da zai faru in ta haɗu da Ihsan, don ta san ko a mafarki ba za ta ƙara zuwa inda Ihsan take ba. Wai me kika yi mashi? Yusuf ya tambaye ta. Amma bata ba da amsa ba ta miƙe zaune a hankali tana dafa kanta da ke mata ciwo kamar zai tsage. Ina ke miki ciwo yanzu? Ya sake tambayar ta. Still bata ce ƙala ba, ta yi ƙoƙarin miƙewa tsaye. Baya ta yi za ta faɗi, Yusuf ya yi saurin kama ta. Please relax, don't worry about anything. Za mu kula da ke har ki ji sauƙi. Ya faɗa mata yana kallon ta, har cikin ranshi yana mamakin abin da ya sa har Ayan zai yi mata irin wannan dukan. Zan tafi gida, ta faɗa a taƙaice. Surprise look Yusuf ya yi mata. Ba ki ganin halin da kike ciki? Kawai ki kwanta ki ɗan huta. Yanzu bari in haɗo miki tea sai in yi maki injection. Ya faɗa a hankali yana kallon eyeball ɗinta. Husna kallon shi tai tana tunanin ƙilan bai kai ga sanin laifin da ta aikata ba, don he's so nice and gentle. Fita yi ta bi bayan shi da kallon tana tunanin at least inda irin wannan handsome guy zai kalle ta, da ko tunanin Ayan ba ta yi. Kawai da zancen ta yi daga cikin ranta. Few minutes later Yusuf ya shigo riƙe da cup na tea. Miƙa mata yayi ya tsaya daga gefe yana kallon ta. Ƙin shan tea ɗin ta yi, kawai so take ta tafi gida. Please ki sha, allura zan yi miki. Ya faɗa sounding very cool. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda muka tsaya.